Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar karuwa, kashi na 17. Aikin kuma Afra ta ambaci soup ɗin, sai kwaɗayin kuma ya koma kansa. Cike da zaƙuwa Jannat ta ce, "Yi man ƙorin duka biyun, Arfa, duk wanda ya min shi zan ci. Please ki yi yanzu, maybe ma kafin na fito na kintsa an kawo ko?" Arfa ta ce, "Nan da 40 minutes za a kawo shi insha Allah." Tana magana ne tana saka oda ɗin online. Domin sun saba yin odarin abubuwa daga restaurant ɗin a aiko musu gida. Musamman idan Aunty Kaira ta tashi da kiwayen yin girki, idan daɗin Manar baya ƙasar. Sai kawai su yi odarin su ci, mai aikin ta Diana kuma ta girka musu ita da mai gadi da direba. Riga wanka da fat Jannat ta ɗauka cikin kayanta ta nufi toilet ɗin. Ganin haka ya sanya Arfa ficewa daga ɗakin domin zuwa sanar da Aunty Kaira cewa Diana ta samo wa Jannat wani abu mai yaji yaji da za ta ci, wanda ba mai nauyi sosai ba, domin su kowa sanin ba ta shiri da abinci mai nauyi. Sai kwaɗayi idan tana halin period.
Aunty Kaira ta danna wa Diana kira ta hanyar kiran line ɗinta. Bugu biyu ta ɗauka. Aunty Kaira ta bata umarnin dafa wa Jannat ɗin slim spaghetti. Ta ce a yi amfani da tsokar kaza a kuma saka pepper sosai a ciki, yanda zai yi yaji sosai. Tana ajiye wayar ta duba Afra ta ce, "Ai za ta ci wannan ɗin ko? Ni fa tausayi take bani kamar wata mai ciki. Gaskiya Allah ya raba ta da wannan jaraba. Irin shi ne idan ta samu ciki da wuya ba ta yi fama da laulayi mai tsarfa kala-kala ba." Arfa ta ce cike da tausayin Jannat ɗin. "Wallahi anti, ni ma na sha yin wannan tunanin. Ni fa ban taɓa ganin irin haka ba sai akan Jannat." Suka ci gaba da tattauna batun har zuwa time ɗin da Diana ta kawo komai ta ajiye bisa dining table. Ta sanar da Aunty Kaira cewa ta kammala. Kaira ta jinjina kanta tana sanar da ita abin da za ta dafa musu na dinner zuwa dare. Wayan Arfa aka kira, alamun an kawo fish ɗin. Ta fice da sauri zuwa wajen bakin gate ɗin estate ɗin domin amso saƙon. Time ɗin da ta shigo ta tadda har Jannat ta kammala shiri. Ta fito zuwa falo ta yi mata duba ɗaya tana kallon yadda light purple ɗin rigar shan iskar da ta saka ta amshe ta. "Bestie, ga fish ɗin fa. Kin ji kamshi har ya fara cika wajen?" Arfa ta faɗa hakan tana wucewa da leda zuwa dining area. Tashi Jannat ta yi ta nufi wajen dining ɗin. Aunty Kaira na tsokanar ta da cewa wannan karan kuma kwaɗayin fish ya zaɓa daga drawer Abuja. Murmushi kawai Jannat ta yi tana isa wajen dining ɗin ta ja kujera ta zauna. Ko da Arfa ta juya musu soup ɗin manyan catfish ɗin da ke faman tarare, aroma ɗin kawai ya sanya yawun ta sake tsinkewa. Ta yi saurin saka spoon ta ɗebo ta kai bakinta tana limshe idanunta, sakamakon ƙamshi da taste ɗin da ya ratsa kwanyarta. Kular da Diana ta zubo jollof ɗin slim pasta ɗin ta buɗe, ta ɗiba kaɗan ta zuba soup ɗin fish ɗin. Tana gefe ta miƙe ta isa falo domin su ci gaba da hirarsa da Arfa da Aunty Kairi. Istanbul. Yawo sosai mami suka yau a cikin garin Istanbul domin Nawaf ya zaga da su wurare da dama, musamman shopping malls. Domin sun yi siyayya sosai ganin kuɗin banza dankara a asusun ajiye iya Ciroma. Ba su dawo gida ba sai wajen 6 na yamma. Sun sami gidan a buɗe, ga motar Ammar Ciroma a fake, tabbacin ya dawo gidan kenan. A gaje suke sosai, hakan ya sanya Labiba yin gaba. Ta riga mami shiga daga ciki, wacce ta tsaya ta yana kwaso jakunkunan sayayyan da suka yi. Tana shiga cikin falon idan ta suka sauka akan Ammar Ciroma da ke zaune daga ƙasan kafet. Ya baje takardu yana zane. TV a kunne ya ƙasa da volume sosai, alamun baya son hayaniya ko kaɗan. Daga gefen sa Bawul ne da ya zubo yankakkun apple yana ci. Ba ta yi sallama ba time ɗin da ta sanya kanta a cikin falon, domin ba ta yi zaton ganin sa a cikin falon ba. Hakan ya saka ko da ta yi masa sannu bai ko ɗaga kai ya kalle ta ba. Bari ta sanya ran zai kula ta. Ita ma bata zafafa ba, ta yi wucewa ta zuwa ciki, tana sakin ƙaramin tsakin da Ammar Ciroma sai da ya jiyo ta. Hakan ya sanya shi ɗago manyan idanunsa ya raka ta da ido, yana jin wani irin takaici da haushin yarinyar na sake cika zuciyarsa. Shigowar mami tare da Nawaf niki-niki da jakunkunan shopping ya sanya Ammar saurin miƙewa ya isa wajen mami. Ya amshi box ɗin da ke riƙe a hannunta yana faɗin, "Mami, sannu da zuwa, gaskiya yau kun sha yawo." Mami ta saka masa murmushi kafin ta ce, "Ai Allah ya wa Nawaf albarka. Har inda ban taɓa zuwa ba a ƙasar nan yau ya kai ni. Ai gobe babu inda za mu fita, hutawa za mu yi a gida. Sai ana gobe za mu tafi ma sake fita yin siyayyar tsaraba." Kai kawai Ammar ya jinjina yana amsa gaisuwar da Nawaf ke masa. Cikin mami ta shige ita ma tana sanarwa Ammar cewa ta gaji sosai, wanka take buƙatar yi. Ya mata a fito lafiya ya koma inda ya taso, ya zauna, ya ci gaba da aikin zanensa. Nawaf ne ya gama shigo da duka kayan, ya yi sallama da Ammar Ciroma bai gidan. Bayan wucewarsa babu jimawa Ammar ya tattara komai nasa ya wuce zuwa room ɗinsa. Domin baya buƙatar wannan mara kunyar yarinyar ta fito ta sake tadda shi cikin fala. Tunda ya shige su mami ba su sake jiyo motsinsa ba. Domin har suka yi wankan suka sauya shiga suka fito zuwa falon, ba su ji motsinsa ba. Labiba ce ta gama shigewa da kayan zuwa room ɗinsu bayan sun baje wasu a nan cikin falon sun sake duba zaɓen da suka yi. Ko da suka gabatar da sallar magariba da isha'i suka sake fitowa falon. Still babu ɗuriya Ammar Ciroma. Mami ce ta wuce zuwa kicin ta dafa masu jollof ɗin makaroni da ta yi amfani da niƙaƙƙen nama da veggies a ciki. Girkin ya yi daɗi sosai saboda yadda dahuwar ya yi ruwa-ruwa.
Ta kuma saka isasshen naman kaza a ciki bayan niƙaƙƙen naman. Labiba ce ta biyo bayan ta, ta markaɗa musu fruit, ta juye cikin jug, ta saka ice da zai ɗauki sanyi sosai. Kamar za ta ɗibi soyayyen naman ragon Amar ta yi masa warming, sai wata zuciya ta kwaɓe ta, domin tana da tabbacin gwasale ta zai ba zai ci ba. Ko da suka shirya komai bisa dining table, waya mami ta ɗaga ta kira sa akan ya fito su dinner ɗin tare, amma buɗe bakinsa sai cewa ba zai ci makaroni ba, nama da milk kawai zai ci. Shi ma sai zuwa can anjima, yana gudanar da wani muhimmin aiki ne. Mami ta kashe wayar domin tsananin takaici, komai bata iya ce masa ba. Sai da ta aje wayar tukunna ta duba Labiba tana faɗin, "Halin Amar sai shi dota. Ko an yi auren nan sai kin yi haƙuri da shi domin yana da murɗaɗɗen hali." Baki kawai Labiba ta taɓe kafin ta ce, Mami, ya zan yi tunda ina son shi? Ai haƙuri ya zama dole. Ko da muka dawo fa da na shigo, ko kallo ban ishe shi ba mami. Na yi masa sanama, amma duk da haka ban ci arzikin da ya ɗago ido ya dube ni ba. Gaskiya baby yana da damuwa." Mami cike da takaici ta ce, "Allah ya shirya min shi Labiba. Gabaki ɗaya gani nake kamar ana sake sauya min shi. Wannan ziyarar da na kawo masa na ga sauyin yanayi a tattare da shi sosai. Amma zuciya tana bani cewa duk akan soyayya yarinyar da ya ce ta mutu ne. Kuma me, insha Allah da zarar kun yi aure zai samu cikakkiyar walwala." Suka ci gaba da tattauna batun kafin su yi sabon kansu su fara cin abincin cike da nutsuwa. Suna kammalawa Labiba ta miƙe ta ce da mami za ta shiga ciki domin yau ba za ta tsaya yin hira ba. Kwanciya za ta yi da wuri idan ta gama waya da momanta. Mami ta jinjina kanta ta ce, "Shikenan daughter, ni ma waya nake sanyi da suka da kuma Abba. Da na gama zan shigo idan Amar bai fito ba." Labiba ta yi wucewa tana faɗi a zuciyarta cewa, "Kiya da ji da shi mami, ni kam yau ban da time ɗinku." Ko da ta isa room ɗin, zubewa ta yi bisa gado ta fara neman line ɗin Hajiya Barira domin ta shaida mata irin sayar da ta yi musu da uban kuɗin da aka ja. Daga can falon Ammar Ciroma kuwa, Labiba na wucewa ta gyara zaman ta bisa kujerar dining ɗin. Ta saka kiran layin Hajiya Amina Mansarwaci. Matar da suka shafe fin shekaru ba su yi ba, kasancewar tasu ba wani zuwa ɗaya da mami ba. Ita Hajiya Amina mace ce mai sanyi, amma kuma tana da zafi idan an taɓa ta. Tana da tsananin kirki da san talaka. San matsayinta da kasancewa ta babban attajiri kuma mata ga Professor Buci da kowa ya san Allah ya hore masa arziki. Hakan bai sa ta fito a mai girman kai da kyamar talaka ba. Ita kuma mami tana da hali na dizgi da ɗaukar duk wani talaka ba komai ba. Kuma ita karan kanta ƴar talaka ce, domin ubanta sai da gwanjo yake yi a kasuwa har ya bar gidan duniya. Yanayin yadda Hajiya Amina ta karanci halayyar mami ya sanya take baya-baya da ita. Hakan ya saka amincin da ke tsakanin Professor ɗin da Abba ya fi ƙarfi saɓanin su matayensu da babu shakuwa mai zurfi a tsakaninsu sosai gaskiya. Tana saka kiran line ɗin ne tana fata da addu'a cewa Allah ya sa Hajiya Amina na amfani da line ɗin, bata sauya wani ba. Sai dai cikin sa'a sai gashi kiran ya shiga har ya fara ringing. Cikin sauri ta saka wayar a speaker tana sake gyara zamanta da dokin san Hajiya Amina ta daga kira. Sai da ya ringing sau uku, sassanyen muryar Dr. Amina Damaturu ya doki kunnuwan Hajiya Mardiya. Cikakkiyar likitan yara ce da ke aiki da asibitin Malam Aminu Kano Teaching Hospital. Tana da ƙwarewa sosai a fanninta, domin har ta kai matsayin cikakkiyar consultant. "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh." Dr. Amina ta furta kalmomin cikakkiyar sallama addinin Musulunci zuwa ga Hajiya Mardiya. Mami ta amsa tana ɗorawa da faɗin, "Dakto, kina magana da Hajiya Mardiya ce ta Jos." Take Dr. Amina ta shaida muryar mamin. Hakan ya saka cikin sauri ta ce, "Ayya, Hajiya Mardiya, so sorry please, na yi losing contact ɗinki ne sanadin canjin phone da ne. Ya kuke, ya kwana da yawa, gaskiya ba ma zumunci, hakan bai kyautu ba." Mami ta washe baki tana ɗaukar wayarta, ta miƙe tsam ta ɓangaren dining ɗin zuwa cikin falon. Domin tana jin za ta fi samun sakewa ta waya a nan ɗin. "Bar kawai doctor, wallahi mun bari shedan kam yayi galaba akan mu. Wallahi mun bari shedan kam yayi galaba akan mu wajen watsar da juna. Ko gaisuwa ta wayan ma ya gagara. Yanzu din ma cewa ne bari na gwada kiran line ɗin, na ji ko kina amfani da shi yayin yanzu." Cewa Hajiya Mardiya tana sauraron jin ta bakin Dr. Amina ɗin. "Allah sarki, ai ko ina amfani da shi. Ai ba zan iya rabuwa da wannan line ɗin ba, Hajiya Mardiya. Ya yaran namu? Ya sa Hajiya Inna? Kowa dai lafiya ko?" Dr. Amina ta tambaya tana tana karamci irin na Hajiya Inna ɗin lokacin da Farfesa yake yawan kai ta Jos ana ziyartar juna. Mami ta ce cikin fara, "Kowa lafiya lau doctor, Hajiya suna umara. Hajiya suna umara ita da Abban. Ina ga sai sun samu sati 2 za su koma Jos. Ni ma gana a Istanbul na kawo ɗanki ziyara ne. Tunda shi baya damuwa da zuwa ganin gida. Kamar wanda aka yi musanna akan ya tsana mahaifarsa." Daga ɓangaren Hajiya Amina ko cewa tai, "Subhanallah, Mardiya, ki daina faɗin hakan. Kawai mai bi yanayin aikinsa ne, kin san aiki a irin waɗannan ƙasashen yana da wahala. Domin kusan dukkanin lokutan da kake da shi kake sadaukar musu, musamman aiki a ƙarƙashin manyan companies irin na su Ammar, san ba sa samun lokacin kansu."
Na sha Shirin yana yaban irin ƙwazonsa da baiwar fikirarsa da yasa suke farautarsa a kamfanoni da yawa akan yayi aiki da su. Godiya zaki ma Allah, ba yawan ƙorafi ba. Mami ta sauke numfashi ta ce, "Haka ne kuma Amina, kin fi ni gaskiya. Yanzu haka gashi can a ɗaki yana faman aikace aikace, ko fitowa yi dinner bai ba. Ai kira ne mu tattauna wani batu game da haɗin zumunci da Sa'abba ke son kullawa tsakanin Shirin da 'yar wajen Nuratu." Cikin sauri Mami ta jiyo Hajiya Amina ta ce, "'Yar wajen Nuratu fa kika ce, Mardiya?" Mami ta jinjina kai tamkar Dr. Amina na gabanta, kafin ta buɗe baki ta ce, "Eh, Hajiya Amina, ita ɗin fa. Kin san an kawo kuɗin gaisuwa da kayan saka rana. Aka fasa batun auren nata da yaron wajen Sanata Wasi a nan Jos. Saboda uwarsa ta ce ba zai aure 'yar karo ya haɗa jininsa da jinin fasika ba." Mami ta dakata da magana, tana son jin me Hajiya Amina za ta ce. Ga tsananin mamakinta, numfashi Dr. Amina ta ja kafin ta ce, "Ikon Allah, amma Farfesa bai sanar da ni cewa ɗiyan Nuratu ba ce. Yana dai ta yaban nutsuwar yarinyar, kamar yadda shi Mashiram ɗin naji yana yaban yarinya a wajen mahaifinsa. Kin san shi ma na so mu haɗin zumunci ne a aure ɗiyar yayata. To sai aka yi rashin sa'a da aka yi gwajin jini aka samu akasi, idan suka yi aure za su yi ta haihuwar sikila ne. Sai kawai aka haƙura, domin haƙurin da junan shi ya fi." Mami da duk ta ji bata ji daɗi da yadda Hajiya Amina bata nuna jin zafi cewa ‘'yar karuwar da ta tsana ce za ta haɗa shirin aure da ita ba. Sai ta wayance da faɗin, "Allah sarki doctor, gaskiya haƙura da junan shi ya fi. Ni ma so nake Arfa su je su yi gwajin jini ita da yaron da za ta aura. Don mu san matsaya. Idan akwai damuwa, tun kafin a tsaye da lokaci sai su haƙura da juna." Hajiya Amina ta ƙarfafa Mami akan cewa lalle kam ai gwajin genotype gabanin sai da ranar aure. Suka yi sallama da juna bayan Hajiya Amina ta tabbatar da Mami cewa za ta yi magana da Shirin ɗin shi ma akan maganar gwajin jinin. Amma kasancewar Jinet ɗiyan Nuratu ce, ita ba komai ba ne a wajenta, tunda yarinyar ta samu kyakkyawar shaida cewa kintsatsiya ce. Jiki a mace Mami ta kashe wayarta bayan sun yi sallama da juna. Tana sake jin zazzafar tsanar yarinyar na cika zuciyarta. Domin ta so a ce dakta ɗin ta nuna rashin goyon bayanta, domin ta samu hanyar rura wutar ƙiyayya abin, har sai maganar ta rushe, amma sai gashi dakto ɗin ta gwasale ta. Tana shirin saka kiran aminiyar ta Hajiya Barira domin labarta mata komai, sai ga Ammar Ciroma ya fito. Wannan karan da alamu ya sake yin wanka ne, ya saka kayan bacci masu taushi. Kalar kayan sea blue ne da ya masifa yi masa kyau. Daddaɗin ƙamshinsa kawai ke tashi a jikinsa. Yana buɗe duk inda ya gifta. "Mami, barka da hutawa." Ya faɗa hakan yana zama kusa da Mami, idanunsa akan fuskarta, yana karanta yanayi da damuwar da ke kwance a saman fuskarta. Ta dube sa a natsa ta ce, "Sai yanzu ka kammala aikin ka fito? Me yasa kake wasa da cin abincin dare, Ammar? Yau ma kana nufin nama da madara kaɗai zaka ci ka kwanta bacci? Anya kuwa, Ammar?" Murmushi kaɗan Ammar Ciroma ya saki kafin ya farta, "Mami, zan haɗa da noodles, amma da kaina zan dafa." Ya faɗa hakan ne domin baya buƙatar ma Mami ta ce za ta janyo masa wannan yarinyar ta ce ta dafa masa, dan ba zai ci ba. Tuni Mami ta gano manufarsa, hakan ya sanya ta taɓe baki ta ce, Duk dai kai ka gama, Ammar, sai ka tashi ka je ka dabo ai. Ina nan ina jiran ka. Kai homin naman haddani zan ci." Kai kawai Ammar Ciroma jinjina, yana miƙewa tsaye ya nufi hanyar kicin. Mami ganin hakan ya sanya ta fara neman layin Abba video call. Sun jima suna magana da Abba. Ya sanar da ita cewa next week za su koma gida Nigeria. Ita ma Mami ta shaida masa cewa nan da 3 days za su koma Jos, domin Ammar baya maraba da zuwanta. Dariya kawai Abba ya mata, yana tsokanarta da cewa sun fi kusa da yaran nata ai. Mami ta aje wayarta tana sakin murmushi, zuciyarta cike da kewan mijin nata. Sosai ta ga ya kare mata wani irin kyau da fresh. Ammar ne ya shigo cikin falon, hannunsa ɗauke da tray ƙarami da ya ɗoro plate guda biyu na noodles da kuma naman da ya warming. Daga gefe guda kuma kwalin milk ɗinsa ne da ya sabo da shan abansa, babu dare babu rana, mutuƙar yana gida ne a zaune. Daga tsakiyar kujerar three-seater da Mami ke kai ya ajiye tray ɗin tare da zama yana faɗin, "Mami, ko in sauke mana daga ƙasan kafet ne?" Mami ta jinjina kai tana faɗin, "Gaskiya kam zai fi." Sauka da tray ɗin zuwa ƙasan tsakiyar kafet ɗin, yana ɗaukar plate ɗin noodle ɗinsa da ya dafa ya fara ci, domin baya buƙatar ya huce bai ci ba. Mami saukowa ta iso wajen, ta zauna tana jin wani daɗi da ƙaunar tilan yaron nata tana sake mamaye zuciyarta. Tunda suka zo yau ne karan farko da suka yi irin wannan zaman za su ci abinci tare. Kuma fuskar Ammar Ciroma ɗin na cike da annuri. Ba kamar ɗazu da suka dawo yadda ta same sa yayi ciɗin ciɗin da fuska ba. Ta kai hannu ta ɗauki yankan naman da ya rau da zafi, tamkar yanzu aka soya shi, ta kai baki. Daɗin suyan da kuma na yajin da Ammar Ciroma ya baɗa a saman ya ratsa hakkon yadda time ɗin da ta tauna naman ta haɗiye. Tana ajiye ganinta akan Ammar. Ta ce, "Son, nan da 3 days za mu wuce, tunda na ga alamar baka yi farin ciki da ziyarar da na kawo maka ba wannan karan." Ammar Ciroma wani shagwaɓe fuska kafin ya yi magana cike da zallar aji da yin ƙasa da muryarsa sosai. Ya ce, "Mami, ni fa na yi farin ciki. Kawai dai na so a ce ke kaɗai kika taho.
Ina laifi ma idan har rakiya kike nema ki zo da Auta ko Kairi. Na san mijinta ba zai hana ba, Mami. Mami ta ce cike da taɓe baki. Sai ka ce kana sakewa Autar fuska? Kai da ƙofar aka bata gani? To tana school. Kuma suna dab da fara exam na final year ɗinsu. Shi yasa ban ce zan taho da ita ba. Kai da ko ita ce bata yi sha'awar zuwa ba. Amma kar ka damu, za mu dawo tare kafin a bikin ku da Labiba. Domin na ga shagunan sai da abayas da ya kamata a ce mun zo mun siyi na sakawa a lefe. Amarji kansa ya wani sara masa, domin ko kaɗan baya son Mami tana tuno masa da zancen cewa wai ya amince da batun auren Labiba. Ciki da son abin zancen ya ce, "Mami, yaushe Abba za su koma gida daga Umara? Yau duk ba mu waya da su ba daga shi ha'in na." Mami da ta gano so yake a wancan batun, sai ta danna masa harara tana faɗin. Next week ya ce, "Za ka je ne idan sun dawo ɗin?" Da sauri Amar ya girgiza kansa kafin ya buɗe baki ya ce, "No Mami, ba zan je Najeriya nan kusa ba." Takaici ya sanya Mami yi masa shiru, ta ci gaba da cin namanta, shi kuma ya karasa cinye noodles ɗinsa. Falon ya ɗauki shiru kafin kiran Kairi ya shigo cikin wayar Mami, domin tun da suka taho duk dare sai sun yi waya da Kairi. Ganin ba video call ba ne ya sanya Mami saka waya a speaker, ta ajiye a saman laps ɗinta, tana amsa sallaman Kairiya. Sassanyen muryar Kairiya ya sake ratsa kunnuwansa time ɗin da take faɗin, "Mami, Auta ce take son yin magana da ke, ga ta kusa da ni." Mami ta ce, "Lafiya dai ko? Ba dai wata rigima bace, ni fa bana son rigima Arfa. Ba ta wayar." Muryar Arfa ta jiyo a maimakon na Kairin, Arfa na faɗin, "Mami, babu wata rigima. Ina yini? Ya Istanbul and yaya eh?" Mami ta ce a taƙaice, "Lafiya, ya kuke?" Arfa sai ta shagwabe murya ta ce, "Lafiya lau mami na. Magana kuɗin da kika ce zaki turo min ne na ji shiru mami. Gobe ne fa dinner ɗin. Ba ki ga yadda ɗinkin mai kyau ba. Da can ta iso mana da shi, gaskiya ba ƙaramin kyau za mu yi ba." Mami ta taɓe baki tamkar Arfa na gabanta kafin ta ce a zababe, "Ke dai kika sani da jaye-jayen tsiyarki, sakariya kawai. Kuma wallahi ina sake jaddada miki, idan Nuratu ta zo garin nan, kika bi karuwan nan zuwa wajen ta, ban yafe miki ba. Kuɗi kuma ba Abba ya ce shi ma kin karɓi kuɗi a hannunsa ba?" Arfa nan da nan ta sake shagube murya ta ce, "Mami, kuɗin makeup ne fa ya turo mana. Kin san da yadda komai yake da tsada a Abuja. Please mami, ki turo min ko 30K ne, kin ji?" Mami ta ce, "Naji, ba kai riya wayar ta. Me hana ki kira da wayar kike?" Arfa ta narke murya ta ce, "Jannat ke amsa call da shi. Ta ba wayar ta a ɗaki ne, shine Fina ta kira ta line ɗina suke magana. Gashi nan ta gama, bari ku gaisa ma mami." Kafin ma mami ta kai ga hana Afra baiwa Jannat wayar ta, har ta riga ta miƙa mata, domin dama suna zaune ne dab da juna. Sassan muryar Jannat mai wani irin zaƙin amo ne ya doki kunnuwan su mami. Time ɗin da take faɗin, "Mami, ina yini, ya toki da siyayen Ammar?" Mami ta haɗiye takaicin da ta ce, "Lafiya lau. Dama ina so in miki gargaɗin cewa ko karuwa uwarki ta zo, kar ki sake ki ce za ki ɗauka min Arfa ki kai ta wajenta. Kina ji na ko?" Jannat cikin rawar murya ta ce, "Ina ji mami, insha Allah hakan ba zai faru ba. Allah ya baki haƙuri." Daga haka Jannat ta miƙa wa Arfa wayar. Muryar Arfa mami ta jiyo tana faɗin, "Mami, why? Dan Allah me yasa hakan?" Mami tsawa ta dakawa Arfa tana faɗin, "To uwata, duma ta kike yi? Maza bai kai wayar ta, sha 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 kawai." Muryar Kairi da mami ta jiyo shi ba ta tabbacin Arfa ta bata wayar. Kai da cike da kwantar da murya ita ma ta ce, "Mami, why? Me saka zaki ce mata haka? Gashi yanzu ta bar mana falon ta nufi ɗaki, kuma na san kuka take yi. Dan Allah mami, ki rage ci mata fuska akan Umma, please." Mami cike da zallar takeici ta ce, "Au, ki ma tuhuma ta kike yi Kairi? Anya ku Nuratu bata lashe min kurogo ba kuwa? Tunda na ga tamkar mai haka take, duk zuciyar da ta kama ba ta sakin sa cikin sauƙi. To bari ku ji, har abada ba zan taɓa ƙaunar Nuratu da jininta ba. Dan haka ku dai da kuka za ku iya nuna wa shege yarinya ƙauna ku da ubanku, sai ku yi ta yi. Kuma wallahi idan kika bari Arfa ta je wajen Nuratu, duka ke da ita ban yafe muku ba." Yanda mami ta yi farcin a matuƙar kausashe, ba ƙaramin baiwa Kairi tsoro ta yi ba. Ba kuma Kairin kaɗai ba, hatta da Amar Ciroma da ke sauraron komai, furcin ya doki zuciyarsa matuƙa. Kai da haƙuri kawai ta ba mami suka yi sallama da juna. Ko da mami ta kashe wayar, idanunta ta mayar kan Ammar Ciroma, tana kallon yadda mood ɗinsa ya canja. Domin ya haɗe fuska babu wannan annurin da ke saman fuskarsa a ɗazu. Cike da mamaki ta tambaye sa, "Ammar, lafiya na kawo na haɗe fuska?" Cikin ƙasaitaccen muryarsa can ƙasa ya furta, "Mami, me yasa Arfa ke da rawar kai a haka ne? Ke ce ke wani shagwabata da wani kalmar auta tana rashin kunya ko?" Mami cikin sauri ta ce, "Ka bar ni da ita. In dai akan ƴar karuwan nan ne zan bata mamaki. Na rasa me saka take jarabar san yarinyar. Ko dan tare suka tashi suna ƙananu? Amar, bana son Nuratu, bana son duk wani abu da ya dangance ta. Don haka bana fata ka bi sahunsu wajen nuna wa ɗiya cikin ta ƙauna har abada." Amma ya duba mami da wani yanayi da ba za ta iya fassara shi ba, kafin ya jinjina kansa ya ce, "Okay mami, kar ki damu. Ki ma kin san bana yin su ko kankani. But mami, ba sai kin dinga nunawa a zahiri ko kina yawan magana ba.
Ki daina kula yarinyar da maganganu irin yadda kika yi, za ta rena ki ne wata rana. Mami ta kasa eh tana duban Ammar Ciroma, wanda ya ci serious alamun tabbatar da kalamansa. Kwanye da ta tafi tunani na wucin gadi kafin ta jinjina kanta tana faɗin. Barira ta sha faɗa min hakan, Ammar, amma na kasa dainawa. San ban iya ɓoye ƙiyayya abu a cikin zuciyata ba, musamman na 'yar karuwan nan wacce abban ku ya ɗauki san duniya ya ɗora a kanta. Gabaki ɗaya soyayya da yake gwada mata, ko kai da kake first born ɗinsa baka samu kulawa irin yadda yake bata ba. Na tsane ta tsana irin wacce ba zan taɓa iya misaltawa ko goge shi daga cikin zuciyata ba, Ammar. Ammar ya jinjina kansa yana jin wani irin ɗaci na cika zuciya da makoshinsa. Cikin wani irin sanyin murya ya furta, "Mami, ki haƙuri, ki koyi danne komai a ƙarƙashin zuciyarki. Wannan shine koyarwa ta addini. Domin babu kyau zurfafa ƙiyayyar mumini ɗan uwanka. Ko Abba ki daina nuna masa baki a ƙaunar jinin ɗan uwansa. Domin Abba Kabir ya nuna min ƙauna, mami, ke kin san haka. Dan Allah ki haƙuri ki ɓoye komai a cikin zuciyarki, please mami, kin ji?" Cike da gamsuwa da kalamansa mami ta jinjina kanta ta ce, "Na ji Ammar, Allah ya bani ikon iya yin hakan." Alhamdulillah, to yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 18. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.